A rubuta kenan.
A tsara abu, A rubuta shi a wannan ɗin shi yafi, amma ka ce abu a lokaci ɗaya kai tsaye ba zai samu yadda ake so ba gaskiya.
Allah jaruma.
Haka ne.
To yanzu misali, a waƙoƙin nan da kika yi dai, kin kai shekara nawa kina gudanar da harkar ki na waƙa?
Gaskiya aƙalla yanzu na kai shekara 3.
Kina gudanar da aiki na waƙa, kuma an samu nasarori a kanta.
Sosai ma kuwa.
To wane nasarori kika samu yayin da aka ce kina gabatar da waƙoƙi?
Ka san abin sirri ne, akwai nasarori da yawa daga ɓangaren jama'a kuma ɓangaren yanayin samu na aljihu. Kowane ɓangare dai akwai nasara a kai.
Gaskiya ne.
Da haka sai dai ba abin da za mu yi sai dai mu yi wa Allah godiya. Allah ya ƙara rufa mana asiri, ya ƙara buɗa mana, kuma ya ƙara ɗaukaka mu akan harkokinmu na alkhairi.
To yanzu misali, duk wanda yake buƙatar waƙa, wane mataki ya kamata ya bi?
Mataki na farko shine ya bi ta hannun DZ Hausa TV. Wato mai channel ɗin DZ wato Ahmad Safwan DZ Hausa.
Hausa TV. DZ, eh.
Idan ta ɓangaren YouTube ne, channel ɗin nan aka ga abubuwa na ake buƙatar waƙa ta. To aka biyo ta hannun DZ Hausa TV Ahmad Safwan.
A yi magana.
A yi magana, zai sanar da ni saboda muna tare da shi.
To yanzu a faɗo lambar wayarsa kenan, ita ce 070 60 74 55 74.
Confirm. Haka ne.
Haka lambar take, ko kuma 0h135 0274. Menene ƙarshen ne? Kin san abubuwan ne, amma dai za mu sata akan.
Eh, ya kamata dama a sa shine ma abu mafi sauƙi wanda kawai ko ta ana gani za a iya ɗauka, ba wai wani wahala za a sha.
To ba damuwa, za mu sa lambar waya ga mai buƙatar waƙar biki ko suna ko ta siyasa. Duk wanda kake so ka yi magana, jaruman mu Amina Lawan za ta gabatar da wannan shahararriyar waƙa.
Na gode, na baku lafiya.
To mun gode da wannan 'yar tattaunawa da muka yi da ke.
Ni ina mai tension, ina kiɗimamme, to ka biyo mu wannan tasha wata mai suna DZ Hausa TV, ka kalle ta, za ta sa ka kai nishaɗi. In ma hawan jini ne da kai, in ma tension ne da kai, in ma kiɗimewa ne da kai, to idan ka biyo tashar nan za ka samu relief. DZ Hausa TV, ku biyo mu ku sha kallo. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV. Ku biyo mu ku sha kallo. Ta su ce, ta mu ce, ta ku ce, ta kowa ce. Masoya, Allah ya ƙara mana lafiya. Bisalam. Yanzu ma shirin daga Kannywood ya yi, lokaci ya yi, bari in je in kalle shi. Saboda haka jama'a, ku ta biyo wannan tashar. Muna alfahari da wannan abin kuma mune muku godiya. Allah ya ƙara ƙauna. Mun gode da haɗin kan da kuke bamu. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Ku ci gaba da kallon tashar Hausa DZ TV domin tana nishaɗantarwa kuma tana faɗakarwa. Domin ni ma yau an yi hira da ni, masoyana, ku ci gaba da kasancewa da wannan hirar. Kallon fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi da kuma comedies, jaruman Hausa ku sani da kuma wanda ba ku sani ba. Domin haka ku ci gaba da kallon tashar Hausa DZ TV domin tana nishaɗantar da ku sosai.
Na ga kyamarar ta yi rawa.
Eh, mu je rolling action.
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar yar mama. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Hausa TV ta DZ.
Ai kin ga daga cewa DZ Hausa TV, daga nan zaki ɗaura rolling action.
Har ma kuma ta ɗebe maka kewa. Haka ne? Saboda ni gaskiya tana ɗebe min kewa sosai. Ina alfahari da wannan tasha taku, ko in ce kuma tamu ta DZ Hausa TV. Akwai waƙoƙi, fina-finai, da fira da jarumai, da fira da mu ma kanmu. To suna sawa kala-kala, shi yasa nake samun nishaɗi sosai ingantacce a cikin wannan tasha taku ta DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum yan uwa masoya Da abokan arziki, sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Wannan tasha mai inganci, watan DZ Hausa TV, tasha mai nishaɗantar da al'umma. Tashar nan dai gaskiya tasha ce mai kyau, mai daɗin kallo, mai abubuwa dai na nishaɗi, irin su barkwanci, irin wasan kwaikwayo, irin wannan waƙoƙi dai na zamani da ake yi. To ku biyo mu ku sha kallo lafiya. Saboda haka tana nishaɗantar da mutane, akwai abubuwa, tana fira da manyan jarumai dai da kuka sani, sauransu, har da mu ma gabaki ɗayan mu. Saboda haka suna tare da mu, ku biyo mu ku sha kallo. Allah ya sa mu dace. Domin waƙoƙin Hausa irin su comedy, irin fina-finai dai sauransu dai ga su nan, har da na Indiya suna haskawa, irin su tafsir, sauran abubuwa dai, waƙar begen Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk dai ga su nan dai abubuwa iri-iri. Ba abin da ba sa yi wannan tashar, gaskiya ne. Ta Hausa TV taku ce, tasu ce, wa'annan ma tasu ce, mu ma tamu ce. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV. Ina mai hawan jini, ina mai tension na rayuwa, ina kiɗimamme.
Jarumi ne ko kuma wace jaruma ce ka fi so a haɗa ka aiki da ita? Ɓangaren maza ka ɗau ɗaya, ɓangaren mace ka ɗau ɗaya.
A ɓangaren mata gaskiya na fi son a haɗa ni aiki da Maryam Yahaya.
Eh, ɓangaren mazan fa?
Ɓangaren maza gaskiya ina son a haɗa ni aiki da Adam A. Zango.
Adamu kenan. To shikenan, ba damuwa. Yanzu misali, wanne nasarori ka samu daga farawarka harkar fim zuwa yanzu, sannan kuma za ka kai shekara nawa a masana'antar Kannywood?
Eh, gaskiya na samu nasarori sosai, don sabida a da ta kai ta kai, like misali yanzu a WhatsApp idan na yi posting a status ɗina, gaskiya ba kowa ne ke gani ba, amma tunda na fara posting ɗin aikinmu ko kuma da ni da 'yan wasan Hausa, gaskiya kowa yana kalla har yau har gobe, ina proud da wannan.
Eh. To za ka kai shekara nawa a masana'antar Kannywood daga yanzu?
Gaskiya na kai, zan yi shekara 1 a masana'antar Kannywood.
A yanzu haka?
Na'am.
Wanne gari ka taɓa zuwa da harkar fim ce ta kai ka?
Gaskiya na je Zaria, sannan na je can Rano, wani ƙauye ana ce mai Shango.
Eh. To yanayi na nau'in cin abinci, wanne abinci ka fi so ka ci kai a karan kanka?
Gaskiya ni a karan kaina ina son shinkafa da mai da yaji.
Wanne daɗi da farin ciki ka ji yayin da aka ce tashar DZ Hausa TV sun zo suna interview da kai?
Gaskiya na yi farin ciki sosai, kuma Allah Ubangiji.
Virus. Gaskiya.
Ɗan iska ne kai wallahi.
Ce mun kai hoto za mu yi, za ka ci gaba da ɗaukar.
To ai hoton cutar ku Ali Nuhu ma gashi can yana faɗa da Maryam
Bara ma su ji ma a ƙaro musu bolin.
Cutar ku yawa. Eh, ka ne a ci aka da kai. Da take a baya da a ce da kankanci. Corona virus.
Sai ka haska musu almosi.
Ga su can su ma suna ta yi, ni ma muna yi. Corona virus gaskiya ce. A daina
Cutar.
Tsaki, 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 tsaki.